Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Shin So Ɗaya Ne, wallafar Hafsat Hafnan. A gaskiya 'yar Karimatu, wannan Mubarak ɗin ya kwanta min a rai, na yaba da hankalinsa ba kaɗan ba. Fatan mu dai Allah ya sa yadda a zahiri yake da halin kirkin nan, ya sa haka zuciyarsa take mai kyau. Cike da farin ciki na ce, "Amin Ummu Fadima, a gaskiya na ji daɗi sosai da kika yi na'am da Mubarak. Yanzu saura mana Abba." Ta ce, "Ga shawara idan zaki karɓa. Abban ku na dawowa ki tunkare shi da batun Mubarak ɗin tun kafin lokaci ya ƙware miki." Da sauri na ce, "No Umma, I'm very scared. Ban san ko ta yaya Abba zai karɓi zancen ba, saboda yadda na ga yana so na tare da Haidar. Ummu Fadima, please ki taya ni yi masa magana yadda zai fahimta." Girgiza kanta na ga tayi ta ce, "Not again baby na, har sai yaushe zan daina shige muku gaba ina taya ku fighting akan abubuwan da ya shafi rayuwarku? Har sai yaushe ne zan so nannaɗe hannuna na zuba muku ido? Kuma na ƙyale ku ku kwaci 'yancin kanku? Ko baki san su kansu 'ya'ya mata su ma suna da haƙƙi akan iyayensu ba?" A hankali na ce, "Eh, suna da shi Umma." Ta ce, "Good. To ina so ki san cewar yadda mahaifinki ke da haƙƙi a kanki, haka zalika ke ma kina da haƙƙi a kansa. Yana daga cikin haƙƙin uba ya zaɓa wa 'ya'yansa abokan rayuwa na gari. Ku 'ya'yan zamanin nan ma ku gode wa Allah yadda ake ƙyale ku kuke tsula tsiyar ku san ranku. A zamaninmu wallahi uba ne yake zaɓa wa ɗansa ko 'yarsa abokin rayuwa. Dan idan baki manta ba, ni da mahaifinki ma auren haɗi aka yi mana. Amma a zamanin nan sai ki ga iyaye sun baiwa 'ya'yansu damar kawo dukkan wanda suke so, sai a aura musu zaɓin su. My daughter, what I'm trying to figure out to you is that kar ki sake ki yi wasa da wannan damar da mahaifinki ya baki na kawo zaɓin ki. Mubarak kika ce kike so, kuma ni na yi na'am da shi, don haka abbanki na dawowa ki tare shi da batunsa. Ina so ki cire dukkan wani tsoro a ranki. Mahaifinki ne wanda ya tsuguna ya haife ki, ba wani dodo ba. Bai kamata ki ji tsoron mahaifinki ba kwata-kwata. Ni kaina na san yadda suka shaƙu da Alhaji Ahmad mahaifin Haidar. Na san kuma ba zai so ya ki baiwa ɗansa aurenki ba. Amma abin da nake so ki gane shine mahaifinki mai sauƙin kai ne da kuma fahimta. Don haka na san ba zai miki dole ba. Insha Allah zai yi na'am da zaɓinki idan har yayi bincike ya tabbatar da lallai Mubarak ɗin yana da halayen kirki. Cike da jin daɗin ƙwarin gwiwa na ce, "Insha Allahu Umma, na fahimce ki, kuma zan tuntuɓe shi da maganar Mubarak ɗin da zarar ya dawo." Ta ce, "'Yata, kar ki yi tunanin kamar bana son tunkararsa da maganar ne da kaina. A'a, bana so ne ya ga kamar ni nake ɗaure muku gindin yin abubuwa. Misali zuwan ku Kano kwanakin baya, ai ni ce na shigar da maganar wajensa tare da neman muku izini. Ko a lokacin ma sai da yi ɗan ƙorafi akan me yasa bana ƙyale ku kuna tambayar abu a gurinsa, sai dai ku yi ta aiko ni kamar wata 'yar aiki. To kin ga abin da ya sanya nake son ke da kanki ki tunkare shi da maganar kenan, kuma ki hanzarta kada ya zo ya bullo mana ta bayan gida." Na ce, "Umma, wai me kike nufi ne da bayan gidan nan da kullum kike faɗa?" Cike da rashin fahimta na yi mata wannan tambayar. Murmushi ta yi kafin ta ce, "Ina nufin kada ya aurar da ke ga wani can wanda ba zaɓin ki ba." Da sauri na dafe ƙirji na ce, "A'udhu billah. Insha Allah hakan ma ba za ta faru ba. Babu wanda zai min auren dole sai wanda nake so ko ummata. Ni wace ce da zan ki idan har wanda ya fi ni iko da ke ya zartar da hukuncin hakan? No Ummu Fadima, kar ku yi min haka dan Allah." Na faɗa hakan ina girgiza kaina kamar wacce aka faɗa mata cewar aitin ya riga da ya zartar da hukuncin hakan. Washe gari misalin ƙarfe 5:45 na yamma, Abba ya dawo gida. Oyoyo na ji a kunnuwa na yara suna ta faɗi. Sai daɗa nanatawa suke yi, wanda hakan ya bani tabbacin lallai mahaifin namu ya dawo kenan. "Fadima, Suhaima, kuna ina? Maza ku fito nan." Haka na ji Abba yana ta faɗi, wanda tuni zuciyata ta hau dukan calugude. To me kuma muka yi wa Abba? Daga dawowarsa ko hutawa bai yi ba sai kwala mana kira cikin ɓacin rai, abin da bai taɓa yi ba. Inna lillahi, kar da ya ce Li ya fallasa asirin. Saboda da daɗinsa Abba ya yi wannan tafiyar. So definitely idan har ya gaya wa dad ɗin nasa, to babu yadda za a yi Alhaji Ahmad ya ƙi faɗa wa mahaifin namu. Wayyo Allah, idan kuwa haka ne leda ko kaɗan bai kyauta min ba. I'm in trouble wallahi. Dad ɗinmu yana matuƙar ɗaukar zafi ga dukkan wanda ya yi masa ƙarya ko kuma ya yi masa wasa da hankali. Wai ba ku ji abin da na faɗa ba ne Fadima, Suhaima, ko kuwa so kuke yi na biyo ku da kaina? Haka na ji ya ƙara maimaitawa, wanda tuni jikina ya hau rawar mazari. Banko ƙofar ɗakina na ji an yi, wanda saura ƙirs gabana ya tsinke saboda faɗuwar gaba. Ajiyar zuciya na saukar ganin Suhaima ce ba Abba ba kamar yadda na zata.
Ita ma jikinta na ga yana shaking wanda ya fi nawa, kuma ga dukkan alamu ihun Abba ne ya taso ta daga bacci. "Yaya Fadima, kin ji yadda Abba ke kiran mu kuwa?" Muryarsa cike da bacin rai. "Tsoro nake ji fa. Allah ya sa Haidar ba tona mana asiri yayi ba." Cike da rawar murya take wannan maganar wanda bana jin zan iya amsa ta a halin yanzu. Da ƙyar dai na daure na ce, "Ki je, kada ya ji shirin yayi yawa ya ce mun raina shi. Yanzu na fito daga wanka, bari na hanzarta saka kayana na biyo sawunki. Please Suhaima, hurry up. Kada ya biyo mu da kansa, kin san abin ba zai mana kyau ba." Da sauri ta juya ta fice, wanda har zuwa wannan lokacin jikin nata bai daina rawa ba. Gaban wardrobe ɗina na tsaya, na hargitsa kayana ina neman simple gown ɗin da zan sanya. Abin mamaki, ko doguwar riga ɗaya ban ci karo da ita ba. Kusan haka abin yake dama, idan mutum yana sauri sai ka ƙi ganin wasu abubuwan da kake nema a lokacin, don hankali ba a kwance yake ba. Yanke shawarar saka rigar da ke riƙe a hannuna na yi, wanda na yi tunanin skirt da blouse ce. Ga mamaki na sai na ga ashe wata gown ce. Da gudu na zira ta, wanda ban lura ba ashe gaba baya na sanya. Ban damu ba, na yi saurin zira hijabi na a kai na fice. Hijabin ma bai zauna daidai a kaina ba. Kan hijabin ya karkace gefe, wanda ya sanya na zama kamar wata yarinya. Shi ma a hakan ban damu ba, burina kawai na je na amsa kiran mahaifina, mutum mai muhimmanci a rayuwata. Zuciyata ce ta tsananta faɗuwa lokacin da idanuwa na suka sauka akan fuskar Abba, wanda bacin rai ne karara ya bayyana a saman fuskarsa. Wani irin mugun kallo na ga yana aika min da shi tun kafin na ƙaraso inda suke tsaye da shi da Umma. Sai kuma Suhaima wacce take durƙushe a gabansu, jikin nan nata sai aikin kyarma yake ta yi. Umma ce na ga ta umarci Sulubuna da su tafi ɗakin su, sannan ta juya tana duban Abba. Ta ce, "Abba, wai lafiya kuwa? Dawowarka kenan fa daga doguwar tafiya, ko hutawa baka yi ba, ka hau ƙala wa yara kira cikin tsananin ɓacin rai. Ai ko wani laifin suka yi maka ya ci ce ka bari ka huta tukunna kafin komai. Don Allah ina roƙonka. Kuma menene, ka sassauta zuciyarka ka ba a hankali." Ina wanda yi nisa baya jin kira. Ga dukkan alamu karatun da Umma ta karanto masa ko ɗaya bai shiga ƙwaƙwalwar Abba ba. Dan ɗaga mata hannu yayi alamar ta yi shiru. Sannan ya juyo zuwa gare ni yana nuna da ɗan yatsarsa yana faɗin, "Fadima, kin ci amanar yadda da na ɗauka na baki. Na yadda da ke fiye da tsammaninki. Ashe kin raina min hankali kike ta yi, babu wata batun soyayya tsakaninki da Haidar. All this while yawo kuke ta yi mana da hankali, to a yau asirinku ya tonu." Shi Haidar ɗin da kansa ya sanarwa mahaifinsa, a yayin da shi ko mahaifin nasa ya same ni da maganar. I so much surprise, don har na so na ƙaryata hakan kan cewa ni 'yata ba za ta taɓa yi min ƙarya ba. Sai kuma na yi tunanin Alhaji Ahmad babban mutum ne, to me zai amfani da shi idan ya yi min ƙarya? Sai kuma na yi tunanin cewa 'ya'yan zamanin nan ka haife su ne amma baka haifi halinsu ba. Yanzu so nake yi ki faɗa min tsakaninki da Allah, da gaske ne wai game kuke ta playing akan Suhaima? Gabana ne ya hau bugawa da sauri-sauri. Kallona na kai ga Suhaima wacce na ci sa ita ma ni ɗin take kallo. "Wai ba ke nake tambaya ba ne, kin yi min shiru eh?" Ai wani mugun yawo na haɗiye wanda har wani ɗaci-ɗaci nake jin sa maƙoshina. Da rawar murya na ce, "Eh, haka ne Abba, don Allah ka yi haƙuri." Kallon Umma ya kwashe labarin komai ya faɗa mata na soyayyar da ke tsakanin Lida da Suhaima da kuma shiga tsakaninsu da Rukayya ta yi, har kawo neman gafarar da suka zo nema da kuma bayyana mana gaskiyar al'amarin da suka yi. Sai dai ban ji yayi batun wata aljanu ba, wanda hakan na nufin Lida bai faɗa musu wannan ba kenan. Umma kuwa sai tafa hannaye take tana faɗin, "Ikon Allah kenan." Abba ne ya watsa wa Suhaima wani mugun kallo ya ce, "Ke kuma na dawo gare ki, kin bani mamaki sosai da aka faɗa min cewar tun SS1 ɗinki kika soma soyayya, abin da na yi muku hani da shi na kuma gindaya muku sharaɗi har sai kun kammala secondary level ɗinku kafin ku soma tsayawa sauraron wani saurayi da sunan wata soyayya. Ke kuma kika take wannan umarnin nawa, kika nuna min halinku na 'ya'yan zamani, kika bi son ranki ko da yake ni naki bai wani zafe ni sosai ba, kamar na 'yar uwarki da suka raina mana hankali. Suka mai da mu ƙananan yara irinsu, suka mai da mu sa'anninsu na wasa ta hanyar saka mu a kwana suna ta mana yawo da hankali son ransu. Abin da ni Sa'adu na tsana a rayuwata kenan, a mai da ni shashasha." Mai da kallon sa yayi gare ni, da sauri na sunkuyar da kaina ƙasa a yayin da nake jin yadda zuciyata ke mugun dukan calugude. To, ku buɗe kunnuwanku da kyau ku saurari hukuncin da zan yanke muku, ko ma na ce hukuncin da na riga da na yanke. Yanzu ku saurari yadda tawa wasan za ta kasance. Da sauri na ɗago kaina na kalle shi cike da fargabar jin kalaman da suka fito daga bakinsa. Ya ci gaba da faɗin, "Ke Fadima, a tunaninki kin yi nasarar gyara kyakkyawar alaƙar da ke tsakanin ‘yar uwarki da Haidar ko? To ina son ki san cewar su sun yi winning a yayin da ke kuma kika yi failing." "Abba, failing kuma ta yaya?" Na faɗi hakan cike da mamaki. Murmushi na ga ya saki wanda nake tunanin ƙila na takaici ne. Kana ya ce, "Ƙwarai kuwa Fadima Sa'ad, kin yi failing.
A dalilin yawo da hankalina da kika yi, shi yasa ne yanke hukuncin ita Suhaimar za ta auri Haidar ɗin. A yayin da ke kuma na riga da na yi miki miji, don haka ba zan bari ki auri zaɓin ki ba. Duk da cewar ban sani ba ko kina da wanda kike so ko baki da shi, ni wannan bai dame ni ba. Amma ki sani nan da sati 2 za a kawo gaisuwar ku dukkaninku. Gaisuwa da sadaki a take a rana ɗaya. Ke in fact na tsayar da lokacin auren ku nan da wata guda cir, babu ragi kuma babu ƙari. Ihu na sanya da ƙarfi na ina faɗin, "Wayyo abbana, don Allah ka yi haƙuri. Wannan hukuncin ya yi min tsauri da yawa. Wallahi abba na tuba, ba zan sake ba. Allah abba, ina da wanda nake so. Please kada ka aura min wanda ko sanin sa ban yi ba. Wallahi ba na son sa. Gobe insha Allah zan turo maka Mubarak, shine wanda nake so." Kuka nake yi sosai kamar raina zai fita. Ina ta zuba sumbatuna. Da sauri na ja kaina zuwa inda Umma take tsaye, duk jikinta ya mace da jin hukuncin da Abba ya yanke. Kama kafafuwanta nai nace, "Mahaifiyata, please ki saka baki a cikin wannan maganar dan Allah. Ki roƙa min Abba da ya taimaka ya yi min rangwame, wallahi ba zan sake raina masa hankali ba." Kallon Abba Umma ta yi cike da tausayin yar tata ta ce, "Abba." Da sauri ya ɗaga mata hannu ya ce, "Kar ma ki ce komai, kin ji na ce wallahi, dan babu wanda ke bi na bashin rantsuwa, na riga da na zartar da wannan hukuncin. Idan kuwa har kika ga Fadima bata auri wannan yaron ba, to sai dai idan shine ya ce ya fasa auren nata, ko kuma idan bana raye, sai dai kuma idan guduwa ta yi, wanda a ranar da kuwa ta sanya kafafuwan da ta bar gidan nan da sunan guduwa, to ta sani a ranar na cire ta daga cikin jerin 'ya'yan da na haifa." Jin abin da ya faɗa ya sanya na sake sakin wata sabon shafin kukan ina roƙonsa. Amma abin mamaki sai ga kawai ya kaɗa kansa ya yi waje, wanda nake tunanin ƙila masallaci za shi, don har an soma kiraye-kirayen sallar magariba. Suhaima ma kuka take yi sosai, sai na ji kamar na kwashe ta da wawan mari, don duk ta sanadiyar ta ne hakan ta faru. Amma ai kuma bata aike ni taimaka matan ba. Zaman yan bori na yi a ƙasa tare da sanya hannu a ka kamar mai shirin zaucewa, to ma kila na zauce din ban sani ba. Wani tunani ne na ji ya faɗo min a rai, ai kuwa da azama na miƙe na yi ɗaki na, ina jin Umma na kira na, amma ko tanka ta ban yi ba, don sosai ita ma ta bani haushi da ta ki taɓuka komai. Zaro wayata da ke caji na yi, da rawar hannu na lalubo lambar Mubin na yi dialing. Cikin rashin sa aka ce min is switch off. Ji na yi kamar na sanya hannu a ka na kurma wawan ihun da zai iya fasa gidan da muke ciki. Injiniya Mahmud ne ya faɗo min a rai, da sauri na binciko lambarsa, cikin sa'a kuwa na ji kiran ya shiga. Can sai kuma na ji tone ɗin lambar busy. Alamu ya yanke call ɗin, dama na san Arina, don so da yawa haka yake min idan na kira shi. Sai kaga ya yanke call ɗin, sai dai shi ya kira ni, a cewarsa baya so ya cinye min kati. Dakatawa ne ina jiran call ɗinsa, ai kuwa babu wani ɓata lokaci na ga kiran ya shigo, da sauri na danna receive, ina jin sa ya ce, "Hello my dear sister in law." Kamar jira nake na ji muryarsa na fashe da kuka. Kuka nake yi sosai mai ɗaga hankali. Cike da tashin hankali na ji ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mama na, lafiya kike kuwa? Menene ya faru? Me aka yi miki? Please stop crying. Ki faɗa min. Wallahi har cikin zuciyata nake jin kukan nan naki. Dan Allah Zara ki yi magana kin ji?" A lokaci ɗaya na samu kaina da yin yadda ya ce, wato tsayar da kukan. Na ce, "Abba ne wai zai aurar da ni ga wani ba Mubarak ba, kuma wai nan da sati 2 za a kawo gaisuwa, sannan wata ɗaya cir ya tsaida lokacin bikinmu." Fashewa da kuka na sake yi na ce, "Sa, ban san yaya zan yi ba wallahi. Na roƙe shi ya ce wallahi ya riga da ya gama yanke hukunci. Gashi ina ta trying layin Mubin amma ya ƙi shiga. Please brother, ka taimake ni. Ka san duk yadda za ka yi ku yi magana da shi, ka faɗa masa halin da ake ciki a yanzu. Miƙo min wayar nan." Haka na ji an faɗa da ƙarfin gaske, wanda ƙirs ya rage na kurma uban ihu don tsananin firgitar da nai. Juyawa ne da sauri ina kallon Abba da ya shigo ɗaki na. Yanayinsa kamar wani zakin da ya ga abokin gabansa yana shirin kai masa farmaki. Bai yi wata wata ba, ya iso inda nake ya warce wayar. Ina ji ina gani Abba ya zare sim card ɗina ya ɓaɓɓalla su gutsi-gutsi. Kana ya watsar a ƙasa. Hawaye sai bulbulowa suke yi daga saman kumatuna. Amma na kasa furta komai a gare shi, don lamarin mahaifin nawa ya soma bani tsoro. Ban taɓa tunanin Abba na da mugun zuciya irin haka ba. Ko da yake an ce ka guji ɓacin ran shiru-shirun mutum. Nuno ni yayi da ɗan yatsansa yana faɗin, "As from today na hana ki kowane zirga-zirga, babu shiga babu fita. Na gode wa Allah ma da kuna cikin hutu ne, don haka ba za ki fita zuwa makaranta ba. In that case, idan har kika ga kin saka kafa kin fita daga cikin gidan nan, to sai ranar da zan sallame ki ki tafi ɗakin mijinki. Idan kuwa har kika kuskura kika tsallake wannan umarnin nawa kika fita da gangan, to kar ki kuskura ki dawo cikin gidan nan, dan daga ranar zan cire ki daga cikin ƴaƴana. Kuma ko da gangan kar ki kuskura ki ari wayar wani a cikin gidan nan ki kira wani, ko kuma wani ya zo neman ki ki fita ki same shi.
Wallahi kin ji na faɗa miki ba da yawuna ba. Sai a yanzu ne na samu damar magana na ce, "Haba Abba, me yayi zafi haka? Me yasa kake neman tarwatsa min zuciya ne? Me yasa kake ƙoƙarin jefa yarka cikin kogin damuwa? Why are you trying to make things hard for me?" Abba, ka tuna fa Allah Maɗaukakin Sarki ya ce a cikin Alƙur'ani mai girma. Da sauri na ga ya ɗaga min hannu ya ce, "Malama, dakata, ba wa'azi na zo ki yi min ba. Ina son ki sani ni mahaifinki ne mai son ki, kuma ba zan so na ganki cikin damuwa ko kuma na yi ƙoƙarin cutar da ke ba. I'm just trying to punish you akan abin da kika yi. Dan bai kamata a ce kun saka iyaye a cikin shirman ku ba, wanda ko kaɗan ban ji daɗin hakan ba, dan ni sam na tsani mara gaskiya da kuma kawo wasa a cikin al'amari mai ƙarfi. Ko kuwa kin manta sunana ne, adalin alƙali, ko kuma a ce alƙali mai gaskiya ko mai nasara? Dan haka nake son kuma ku yi koyi da ni, ba wai ku yi koyi da shirme ba. Yana kawowa nan a jawabinsa na ga ya juya ya fice daga ɗakin. Hawayen idanuwa na ne suka kafe suka ƙi zuba. Na bukar yayin sim card ɗina da ke wawwatsa da kallo, ina tunanin yadda za a yi na sake ganawa da Mubin ɗina kafin nan da sati 2n da za a kawo gaisuwa. Gaskiya ina buƙatar na yi magana da shi don mu nemi mafitar wannan al'amari. Kai, a taƙaice ma ko guduwa ne sai mu idan muka ga abin ba na wasa ba ne. Da sauri na soma istighfari ganin neman na ɓace hanya. Suhaima ce na ga ta shigo ɗakin sumi-sumi kamar wata mara gaskiya. Yo ai kusan kamar mara gaskiyar ce. Za ta soma magana na ce, "Suhaima, please just get out. Allow me to be alone. Don Allah ki tafi kawai, ba za ki iya magance min komai ba. Ina taya ki farin cikin samun masoyinki a matsayin mijin da zaki aura. Hakika burin ku ya kusan cika. Congratulations." A raina na ce, ni kuma me zan ce wa kaina? Ina jajanta wa kaina kome. Da ƙyar na iya jan kafafuwa na zuwa ban ɗaki don ɗauro alwala. Ina nan akan sallaya har aka soma kiraye-kirayen sallar isha. Na tashi na sauke ta, sannan na ɗora da shafa'i da wuturi. Addu'o'i sosai na shiga zubawa babu ƙaƙƙautawa. Ina yi ina haɗawa da kuka cikin ƙaramin sauti. Ina jin sanda aka shigo ɗakin aka zauna a saman gado, amma ko a jikina ban damu ba. Na ci gaba da kwararo addu'o'in da nake yi a fili, sai da na yi mai isa ta, sannan na miƙe ina naɗe sallaya. Na juyo ina fuskantar Umma, wacce ita ce ta shigo ta zauna tana jiran idarwata. "'Yata, zo ki zauna mu yi magana." Da sauri na isa gare ta. Instead of na zauna kamar da ta umarta, sai kawai na faɗa jikinta tare da rushewa da kuka. "Fadima," kiran suna na ji ta yi, wanda kusan zan iya cewa tunda nake da ita ban taba jin ta kirawo ainihin sunana ba sai 'yar Karimatu. Saboda tsabar kunyar 'yar fara da take ji, tsagaita kukan nawa na yi, na miƙe daga jikinta na zauna a saman gado tare da riƙo hannayenta cike da tausayin kaina na ce, "Ummu Fadima, ji hirar da muka yi jiya yana neman rikidewa ya zamo gaskiya. Ko dai dama kin san batun ba da ni ga wani da Abba ke ƙoƙarin yi, shi yasa kika yi min wannan hira a jiya. Kawai faɗa min gaskiyar lamarin ne kika kasa." Da sauri na ga ta girgiza kanta tana faɗin, "A'a 'yata, ko kaɗan ban da masaniya akan wannan zancen, kuma har ga Allah ni ban ma san yaron ba. Haka kuma ban san ko ɗan gidan wane ne ba. Ki a taƙaice dai ni ma sai yau ɗin nan nake jin wannan ƙudurin na mahaifinku akan ku duka. Fadima, haƙiƙa kun yi wauta ba kaɗan ba. Kun yi wawancin saka iyaye a cikin shirman wasan ku. Alhali kin san mahaifinki baya karɓar irin wannan rainin wayan. Dan a ganin shi rashin kunya ne kuka yi musu. Dole abin ya yi masa zafi sosai, saboda tun farko ke da kanki kika yi mana introducing Haidar a matsayin wanda kike so kuma wanda kike son ki aura, har aka tura shi Adamawa dangi suka gan shi. Sai yanzu rana tsaka ku ce mana ba soyayyar aure a tsakaninku, kawai game kuke bugawa, musu annin wasan ku ne. Ni fa ban ga laifin mahaifin nan naku ba da hukuncin da ya yanke, saboda tabbas kun maishe su ƙananan mutane masu ƙaramar ƙwaƙwalwa. Kuma ni na san wannan haushin naki da yake ji da biyu ne. Ya baki lokaci ki fito masa da wanda kike so, sai kika share baki sake tada batun ba. Duk kuma ire-iren ababen nan duk rainin hankali da rashin kunya yake ɗaukar su. Shi yasa nake ta faɗa miki ki hanzarta sanar masa da batun Mubarak, amma kika ki. To gashi nan ya ɓullo miki ta bayan gidan da nake ta gudun faɗa miki. Shawara ta anan ita ce, yanzu na san yana cikin fushi da ke sosai, ki bari idan ya sauko sai ki je ki nemi gafararsa, amma da ƙyar idan har zai fasa baiwa wannan yaron aurenki, tunda har na ji yayi rantsuwa. Kuka sosai nake sake fashewa da shi jin abin da ta faɗa. Rana ta farko da na soma da na sanin wannan game ɗin da muka shirya ni da Lida, wanda dama can ni ce na kawo wannan shawarar. Gashi a yau ni ne na faɗa ciki. A yayin da su kuma sun ci nasara, ina neman bankwana da farin ciki na a sanadin hakan. Dole ne na bawa kaina laifi akan dukkan abin da ya faru. Saboda ni ce da kaina na jawo kaina faruwar komai, kaka ƙara kaka. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu, muradin zuciya na YouTube.
Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wade